Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya tana neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo. Tirƙashi, babbar magana. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da ya sa hukumar ta EFCC ta bayyana neman tsohon gwamnan ruwa a jallo. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Hukumar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta EFCC ta ayyana tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. Matakin hukumar na zuwa ne 'yan awanni bayan kotun ta ɗage sauraron ƙarar da hukumar ta shigar saboda wanda take zargin bai halarci zaman kotu ba. Yayin zaman kotun na ranar Alhamis, lauyan hukumar wato kare cin hanci da rashawa ta Najeriya, lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato EFCC mai suna Kemi Pinheiro ya faɗa mata cewa wani mutum da ke da kariya daga tuhuma ne kai baiwa tsohon gwamnan mafaka. Hukumar ta EFCC na tuhumar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da zargin halasta kuɗin haram da suka kai naira biliyan 8.2, in ji hukumar cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na zumunta ɗauke da hoton tsohon gwamnan. Tun a jiya Laraba rahotanni suka ce gwamnan Kogi na yanzu Usman Ododo ne ya fice da Yahaya Bello a motarsa lokacin da jami'an EFCC suka yi wa gidansa tsinke a Abuja. Gwamnatin Kogi bata ce komai ba game da zargin. Lauyan hukumar ya ce suna duba yiwuwar neman taimakon rundunar sojin Najeriya wajen kamawa tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar da hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC ta shigar kan tsohon gwamnan na Kogi Yahaya Bello. Mai shari'a Emeka Nwite ya ɗage ƙarar zuwa ranar 23 ga watan Afrilu ne bayan lauyan na EFCC Kemi Pinheiro ya faɗa wa kotun cewa wanda ake zargin bai halarci zaman kotu ba saboda wani wanda yake da kariya na bashi mafaka, kamar yadda kafar talabijin ta Channels ta rawaito. Lauyan ya ƙara da cewa hukumar na duba yiwuwar haɗa kai da dakarun soja don ganin sun kamo tsohon gwamnan na jihar Kogi wato Yahaya Bello. Tun a ranar Laraba rahotanni suka ce gwamnan jihar Kogi na yanzu Usman Ododo ne ya fice da Yahaya Bello a motarsa lokacin da jami'an hukumar suka yi wa gidansa tsinke a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Hukumar ta EFCC na tuhumar Yahaya Bello da zargin halasta kuɗin haram da suka kai naira biliyan 8.2 a lokacin da yake gwamnan jihar da ke tsakiyar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Tirkashi. To masu sauraron, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo wato ya kuma tona asirin dukkanin waɗanda suka kasance maciya amanar ƙasa, waɗanda suke handame dukiyoyin al'umma yayin da al'ummar Najeriya suke cikin wani hali na ƙaƙanikayi da tsadar rayuwa da fatara da rashin ilimi ingantacce da sauran abubuwa da suke addaba al'ummar Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.